Jama'a, talauci ba shi da daɗi a rayuwa, amma fa ba laifi ba ne addinin mutum. Na'am, duk wanda Allah ya jarabce shi talauci, ya roƙi Allah ya ba shi haƙuri. Don ko baka roƙi Allah ya baka haƙuri ba, canzawa zai? Na? Ka roƙi Allah cikin talaucin kan nan, ka zama kana cikin ibada, cikin addininka. In fa mutum yana tare da Allah, wani abun manta da shi zai yi. Amma kai ka shagaltar da kanka, baka rabu da abun ba, baka samu ladansa ba. Zarar ta yi yawa. Tati, a yi haƙuri, Allah yana sane da mai muke ciki, ko bai sani ba? Na'am? Ya sani, wallahi Allah ya sani. Allah ya ba mu haƙuri, mu jure wannan wahala da muke ciki, mu kasance cikin addininmu. Yanzu da Allah, a wannan yanayin da muke cikin nan, mutum yakan iya ɗaukan salatin manzo Allah ya dinga yin 1001? Na? To me kake yi? Dan uwa, me kake yi? Qur'ani ba za ka yi karantawa ba? Ga Abu Zarr ya ce annabi, ka ja kunne na ya Rasulullah. Sai ya ce alaika bi taqwallah. Bai ce alaika bi jam'il mal ba. Alaika bi taqwallah fa innahu ra'sul amri kullihi. In kana neman uwar kuɗi a dukkan al'amari, samu takawar Allah. Abun da annabi ya ga Abu Zar. Sai ya ce ya Rasulullah zidni. Ya bashi jari ya ce ƙara mun. Sai ya ce alaika bi tilawatil Qur'ani fa innahu nurun laka fil ardi wa zukhrun laka fis samai. A doron ƙasar nan haske annuri zai sama. In ka je lahira kuma zaka tadda kayanka an ajiye. Allahu akbar. Fama baluka ya akhi, anta maza taf'al? Na'am. Manzo Allah yana da hizbin da yana zuwa kullum lokacin da mutanen Yaman suka ƙaura suka dawo ma gungun jama'a, sai manzo Allah ya je musu hira da daddare. Suna hira yana ba su labari abun da ya same shi a Makka. Ai ko kun zo abun ma ya sauƙi yanzu. Kuke yin haƙuri. Ni fa ni kaɗai ne a Makka. Na ci karo da abu kaza, an min kaza, an min kaza. Suna ta fashewa da kuka. Yace ku haƙuri. Yace to wani daren ya ce fa aktharu ma kana yatahaddasuna ma laqiyahu bi Makka. Mafi yawan abun da annabi yake ba mu labari irin bakar wahalan da ya sha a Makka. Dole su kam su gane cewa yanzu cikin bulus suke. Sai wani dare sai manzo Allah ya yi jinkiri bai zo ba. Muka yi ta jira saboda maganganunsa daɗaɗan maganganu ne. Maganganu ne masu kwantar da hankali. Ba mu gan shi ba. Muka yi ta zama mu kuma muka ƙi mu watse. Sai can dare ya danno sai ga manzo Allah ya taho. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da ya zo sai suka so, ya Rasulullah, yau ka yi jinkiri baka zo ka mana daɗaɗan maganganun nan ba. Mu kuma mun kasa watsewa. Muna jiran ka wallahi. Manzo Allah ya ce kun san me yasa ban zo da wuri ba? Suka ce wallahi na saba akwai hizbi, akwai dan subu'in da nake yi na karatun Qur'ani ne. Ban samu da rana ban samu na yi shi ba. To ni ko ban so don na san in na zo kuma dare za mu yi. Shine na tsaya sai na ƙarasa sannan sai in zo. Waye yake wannan aikin? Allahu akbar. Ya kai mai bin sunnan manzon Allah. Me yasa sai sunna mai dan laushi laushi muke son bi? Na'am? Ya kamata ire-iren wani ban su kasance cikin account din mu wallahi. Mu ba mu da kuɗi. Mai yayi tsada. Ko bai ba? Bar magana ma masara. Wai wanda ke dan samu haka ina mai, ina man, ina wutar lantarki, ina mai babu. Ina asibiti babu. Ina education babu. To an dawo tuwo ma babu. Kuma har yanzu ba ka yi wa kanka tanadin zuwa lahira. Lalle fa wallahi wannan abun kare zama asara guda biyu. In dai iri wannan yanayin mutum bai iya tara ayyukan alkhairi, daren ka kana bari ya lalace duka daren daga sallan isha ko kai hira. Mutane magabata suna hana mutum ya yi hira har zuwa ƙarfe 12 dare. Suna hanawa. Daga bayan isha annabi yakrahu almuhadasa wasimara, hira annabi na hanawa hira bayan isha, makruhi ne. Wannan ita ce sunnan manzon Allah. Ba zama majalisa ba ne sunnan manzon Allah. Yanzu majalisa ta zama ita ce sunnan annabi. An juya wa annabi lamari, ya ƙi abu mu so shi.
Ya so abu mu guje shi, sai mu yi da'awar sunna. Haka muke yi, haka ne? Wani malami ya ga wani mutum ya gan shi ya je ya sata, ya sashi rumman. A mace tana tafiya da kwando, sai ya zo ya sashi rumman ɗaya. Da ya sata yana kallon shi, Asma'i ne sunan malami. Sai ya je ya ga ya ba wata miskiniya. Sai ce ajaban laka ya rajul, saraktaha wa ana azunnuka faqir mutajun ilaiha. Ni na zaci buƙata ce ta saka kai sata, inda buƙata ce baka da laifi. Wato rumana ka sace ta don yunwa, Allah ba zai kama ka ba. Amma sai na ga ka zo ka sadakar da ita, sai ce ana utajiru ma rabbi. Yace wai kasuwanci yake da Allah da kayan sata? Ce kasuwanci yake da Allah. Yace ban gane kasuwanci ba. Yace a ba ga sadda na sato ta an rubuta min zunubi ɗaya ba, da na zo na kyautar da ita kuma aka ban 10. Kun karɓi maganar sa? Sai ya ce saraktaha fa kutibat laka sayyi'a wa tasaddaqta biha fama qabilaha minka li'annahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Yanzu abin da muka yi mu kuma masu samowa ma sai su samu na haram, sai za a gyara. Mu da ba mu samu ba muna sha'awa, ko ba haka muke ba? Saraktaha fa kutibat laka sayyi'a fa indama anfaqtaha wa tasaddaqta biha fama qubilat minka li'annaha rijis wa najis wa huwa tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Haka muke, wanda muke hangen sunnan kayan sata ne. Haka ne? Wanda muke sha'awan sunnan sun sato ne, sun sato rumana, kutibat lahum sayyi'a fatasaddaqu biha fama qubilat minhum. Hal bi hadha al-kalam ibratan lakum? Hal ta'tabiruna biha? Na'am, fa hiya ibra. Ya kamata mu wazantu, halin da kake ciki yafi wancan halin da kake hangen masu sharholiyar nan suke yi, yafi shi. Sun gina jiki da haramun, zai zama maganinsa wutan jahannama ne. Haka ne? Kai kuma baka samu ba, zuciyarka tana can tare da su. Kar kai garaje amma hisabi da kusu tare. Mu gode wa Allah jama'a. Allah ka bar mu da addinin mu, ka bar mu da addinin mu da takawar mu, mu samu mu haɗu kai cikin yardanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.